Haɗuwa a cikin wannan tutorial ɗin namu mai albarka. To, alhamdulillahi, kwana biyu kamar yadda kuka fiye matsa min, kwana biyu ba a yi magana akan prop firm account ba. Na ga kusan mutum biyar zuwa shida, "IB, wani firm ya dace mu siya? Oga, wani firm ya dace mu siya?" To, a gaskiya firm suna da yawa, firms ɗin da ya dace ku siye su. A yanzu abin da ya kamata mu yi, za mu zaɓo muku firms ɗin da ya dace ku siya. Akwai firms ɗin da nake gani, to amma ina magana da su saboda su ba mu discount code. Shi wannan discount code ɗin zai taimake ni kuma zai taimake ku. Shi wannan discount code ɗin kenan. Ta ina? Saboda shi discount code idan aka same shi zai ba mu zai za a samu ragin 10%. Misali, idan za ka siya account mai dala 50,000, misali idan za ka siye shi ƙaddara dala 100, to za ka samu ragin, wai za ka siye shi dala 300, to za ka samu ragin dala 30. To ka ga wannan ragin dala 30 ɗin at least dai zai rage wani abu. Sannan kuma mu kanmu bayan haka affiliate ne dai, ni kaina kuma za su iya yi min wani abu akan haka. To wannan dai shine shi a discount code iya taimako ne ga duka mutane, zai taimaki kai da zaka wannan, dukan mu dai. Ok, to yanzu a wani firms da za mu yi review a kai? Gaskiya a yanzu babu wani firms, to be honest, in ka cire akwai FTMO, amma ba su muke magana ba, su wannan yanayin tsadar su da waye. Ba wani firm da yake da daɗin trading, firm yake da kyau kamar Funding Pips. A so yau shi za mu yi review ɗinsa. Gaskiya Funding Pips yana da daɗi. Account ne da ba shi da wasu dokoki, ba shi da wani rules da za su yi kawo maka cikas ko wani abu. Account ne dai wanda kawai duk yanda kake buƙatar account, duk yanda kake buƙatar account, account ɗin ya kai. To Funding Pips gaskiya ya kai account. Sannan wannan account ɗin yana da daɗi a wajen trading. Suna da Match Trader, suna da cTrader, yanzu kuma sun dawo kan MT5, da sun sauka. So gaskiya duk wanda zai yi trading da wannan account ɗin zai ji daɗin sa. So amma yanzu kafin nan ya kamata mu je ƙasa, mu ɗan je ƙasa mu ga me wannan shi account ɗin ya ƙunsa, ko ba haka ba? Ok, bari mu gani. So gashi nan dai abin da kamar yadda suka faɗa, "Zero reward denied, trade with peace of mind." Abin da suke nufi wannan shine har yanzu wannan account ɗin suna da track record, suna da record ɗin da ba su taɓa riƙe payout ɗin wani mahaluki ba, ba su taɓa riƙe payout ba. Gaskiya ne ba. Sannan duk wani bayani da zan yi fa ba wai iya nuna cewa a'a ni ma'asumi ko waye ba ne. Kai ma za ka iya zuwa ka yi binciken ka. Kuma insha Allahu akwai firm ɗin da zan duba mana, firm kamar uku zuwa huɗu. Idan ma ba su ba da a discount code ba, in dai suna da kyau, in Allah ya yarda zan yi muku recommending ɗinsu, firm dai uku haka zuwa huɗu. So mutum ya yi trading da firm kar ya wuce biyu, uku zuwa huɗu, ya fi sauƙi gaskiya, iya da mugun daɗin sha'ani. So yanzu misali ba su taɓa riƙe payout ɗin wani ba. Funding Pips gaskiya ne ba su taɓa riƙe payout ba, ba su da wannan track record ɗin. Akwai lokacin da sun yi payout ɗin kusan miliyan 80, ba kusan ba ne, CEO ɗinsu ne ya faɗa, kuma su CEO ɗinsu a bayyane, duk ma'aikatansu da masu kamfanin a bayyane yake na prop firm account. To bayan wannan kuma fa shine suka ce gashi nan, "Your favorite platform, Meta 5, Meta Match Trader and cTrader." Za ka zaɓi firm ɗin da kake so. Ni yanzu kamar yanzu gaskiya na fi jin daɗin cTrader, wai na fi jin daɗin Match Trader ma yawanci da ba a kan MT5. Wallahi ni na fi jin daɗin Match Trader gaskiya. So amma kana da damar ka zaɓi Match Trader, kana da damar ka zaɓi cTrader, sannan kuma kana da damar ka zaɓi MT5. To shikenan, gashi nan. Sai wannan kuma, flexible reward cycles, to choose is use weekly, bi-weekly or monthly payout. Za kana da damar da misali zaka ni payout, yanayin payout ɗaya nake yi da su gaskiya na bi-weekly ɗin nan. To amma in ka ga dama kana so duk wata zaka ke payout ɗinka, suna da tsari ne daban-daban, akwai benefit. Misali idan 2 weeks kake yi payout ɗinka, misali za su ce maka kaza. Misali akwai dai wani percentage ni da ba zan iya muku bayanin sa ba dan ban wannan ba. Ni yanayin payout biyu ne da su na taɓa yi da su.
Kuma duka ni ina karɓan su ne a biweekly gaskiya, ba weekly zan ce, ba biweekly ba. So a gashi nan dai weekly, in ka ga dama za ka iya karɓan payout duk sati, in ka ga dama za ka iya karɓan duk sati 2, in ka ga dama o monthly, duk yanda ka ga dama. So kaga wannan kenan. Idan ma wani aiki ne da kai ko magidanci, za ka iya saka idan ka je funded, duk inda ka samu account ɗinka kala 2 percentage, ka ɗora account ɗinka 2 percentage ko 1% za ka iya karɓa. Za ka iya karɓa duk sati, ko ka ɗora mai 3% duk sati 2, ko ka ɗaura mai 4 to 5% duk wata, amma dai is better ka tsaya 3%. A high shine highest payout ɗinka shine 5% gaskiya. So kar mutum ya wuce. Gashi nan, we grow together, trade up to 3 3,000 300,000 in simulated capital. So wannan wani tsari ne da suke yi, ban taɓa yin shi ba, amma tsarin yanda yake, misali idan kai yanzu misali ka siya account mai $10,000, to da ka siya account mai $10,000, kana trading da account ɗinka mai $10,000, ka ci gaba, misali akwai level ɗin da idan ka kai payout ɗaya biyu ne zuwa kaza, wani certain payout za su yi maka scale up na account ɗin naka. Shine misali za a ce, to tunda mun yarda da kai, yes, kana ka iya trading, bari mu mayar maka da account ɗinka 2%, bari mu mayar maka da account ɗinka $15,000. Funded ɗinka za su mayar maka shi 15,000 maimakon instead of 10,000 ɗin nan da kake da shi. To kaga wannan benefiting ne mai girma, benefit ne mai yawa da as a trader za ka samu. So bayan wannan sai mu je ƙasa mu sake gani. Kun ga tun a nan future ɗinsu ya yi. Kun ga nan gurin ɓangaren yanayin account ɗin nasu ne. Za mu yi magana, ba za mu yi magana akan wannan pro ɗin ba da instant. As a trader ina baka shawara kar ka wuce normal wannan student account ɗin. Sannan mutum mu bi risk management mai kyau. Akwai, idan kuka duba YouTube ɗin nan, akwai karatun da na yi mana akan risk management da yadda za mu ke passing ɗin account, prop firm account a sauƙaƙe. So idan kuka duba wannan bidiyon, insha Allahu ta'ala zai taimake ku sosai sosai wajen gina risk management mai kyau da kuma management ɗin. So yanzu abin da za mu yi shine, misali mu duba Funding Pips ɗin nan, ga misali ga mu ɗauki step 2 kawai, akan shi za mu yi magana. To shi step 2 ɗin nan akwai 5K, akwai 10K, akwai 25K, akwai 50K, akwai 100K. So da ina tunanin har 200K suna da shi. So amma dai iya ƙarfin mu a matsayin mu na talaka, na san ba za mu wuce 25K ɗin nan ba. To a haka ma kuma saboda discount code zan mana magana akan yadda za mu yi amfani da discount code ɗin daga baya. So sannan mai phase one ɗin nan a yaya yake? Shine evaluation student account. Minimum trading days ɗinsa is a 3 days. Kun ga iya yana da kyau, kwana 3 kawai ka wuce account ɗinka, baka da matsala, minimum trading days. Sannan maximum daily loss ɗinka 5% ne. 5% idan na 10K ne $500, idan na 25K ne dala 2,500 ko dala 2,250, idan na 50K ne dala 2,500, idan kuma na 5K ne dala 250. To idan kuma sai kuma menene? Sai maximum loss. Kun ga loss 10% ne, amma kuma profit target 8%. Kaga ka samu sauƙi, which is very, kuma ba shi da wani trading days, ba shi da wani minimum trading days da zaka yi musu, ba shi da wani minimum trading days da zaka yi musu. Shi wannan account ba shi da minimum trading days da zaka yi musu, normal za ka yi trading ɗin account ɗinka ba tare da wannan. Sai kuma leverage, idan mutum mai son leverage ne, to kun ga akwai tun daga one standard lot. Akwai firm ɗin da ba za su barka ka buɗe 0 point kaza ba, 0 a'a. To shi wannan tun daga one standard lot har 100 lot za ka buɗe, amma ba na baka shawarar ka buɗe one standard lot. Haka zalika mai 10K shine farashinsa. Bari mu duba farashi mu gani farashinsa kuma fa. Farashinsa shine $36. To amma da $36 nan da discount code ɗin da muka samu na 10%, idan ka lissafa misali a 36, a cire misali a $36, ka cire wannan $36, sai ka cire 10%, kun ga zai kama $26. Aka ok, 10% ba zai kai $26 ba. 36 idan ka cire misali 36 dollar, 10% da zai kama kusan dala 29. To kun ga mun samu ragin kusan 10,000. To in dai har ka iya trading, ka san me kake a trading, dan kai amfani da $6 dan ka samu discount na $6, wannan ba zai zama wani abu ba. Ko idan ka samu discount na wannan $29 dai ka haɗa ta ka siyi farm, ni ban ga dalilin da zaka ce ba za ka iya ba. Ka samu wannan rage, sannan ka samu ragin kusan 10%. Sannan me nan kuma 100 million payout. Traders sun yi earning ɗin over 100 million tun last year around June, July ne ko September, October dai idan zan tuna, suka yi payout ɗin $80,000. So kun ga yanzu sun sake yin over kusan $30 million kenan, $80 million plus kusan $30 million. So kun ga wannan payout ne mai kyau. Wannan kuma yanayin kuɗin da gashi nan sun ce quick and reliable, zero reward denied. Ba su taɓa deny ɗin payout ba. Gaskiya ban taɓa ji ko a Discord ko a Twitter ko a Discord an ce maka wai Funding Pips wai sun yi denying ɗin payout ba. Ban taɓa ji ba, wannan bai taɓa faruwa ba. So sannan kuma fa sai gashi nan wannan ga ƙasashe, ga Najeriya. Kun ga Najeriya kaɗai an yi payout ɗin over 40 million. Wannan yana tunanin oh, 40,000. Ga Canada 40,000, ga Argentina 38, ga Indonesia 38, ga Italy 36, ga Mali 36, ga Germany 140, ga Thailand. So wannan yanayin payout ɗinsu ne da suke. Lalle wannan kamfanin, gaskiyar magana, ba wai maganar wannan ba, akwai FundedNext a gaba, shi ma za mu zo mu yi review ɗinsa kamar wannan. So wannan yana da matuƙar kyau, kuma insha Allahu zan siyi farm ɗinsu guda ɗaya. Idan na siyi farm ɗinsu guda ɗaya, zan nuna mana yadda zan ke yi mana live trading. Duk trade idan na ɗauka da risk management ɗin da nake da wannan, idan na zo in SL aka ci, in TP, za mu je har payout, har sai mun je payout idan Allah ya kai account. Idan kuma Allah ya kaddara ba za mu yi payout ba, insha Allah zan sake siyan wani account har sai mun je payout, saboda trading ba wanda ya wuce yi loss. So wannan kenan daga cikin abin da nake so mu fahimta. Sai na ga abu na gaba, to ina tunanin ya riga da mun riga da mun gawa. Gashi nan, empowering your success on all major trading platform, start now. So gashi nan yanzu misali idan zaka siyi prop firm account ɗinsu, yanda za mu samu wannan sauƙin da nake faɗa, su link suke bayarwa. Akwai link zan ajiye shi a description ɗin duk bidiyon da za mu yi. Zan ke ajiye mana duk live trading ɗin da za mu yi, zan ke ajiye mana bidiyon. So idan muka shiga za mu samu sauƙi. Amma bari mu je mu ga nawa $10,000 account ɗinsu yake. So kun ga wannan $10,000 account ne, shi kuma $10,000 is $66. So idan muka cire 10% a nan, kun ga za mu samu kusan bai fi a irin $49 za mu same shi ko 48. Ok, eh, 49 ko 48. Kun ga still za mu samu ragin kusan dubu sha takwas zuwa 17. So kun ga gaskiya $66 prop firm account bai yi tsada ba, kuma already ma ba zai zo mana irin. So which is this is very very interesting company gaskiya. Kuma of course za mu ji daɗin sa muddin muka yi amfani da wannan farm ɗin. Ina mai tabbatar mana cewa za mu ji daɗin sa ba kaɗan ba. So wannan shine yanda za ka siyi farm kuma. Ok, nan mu ga waɗannan mutane ne gashi nan waɗanda suka yi payout har da hotunan su. Kun ga wannan ɗan Germany ne, ya yi payout ɗin 14,000. Ga wannan Hope 39,000. Ga kuma wannan ɗan ina ne? Ɗan Ingila ne, 87,000. Ga wannan Muhammad ɗin ya yi payout ɗin 10K, ɗan Morocco ne. Ga Rafael ya yi payout ɗin 16K. Ga wannan Salahuddin ɗin ya yi payout ɗin 28. Ga wannan, gaskiya wannan kamfanin fa duk wanda ya amfani da Funding Pips zai ji daɗi matuƙa wajen wannan. So da manyan influencers ɗinmu za ku gani akwai irin su Muhammad Speedo, za ku san Speedo Mai Nasara Capital, za ku ga da ma shi da ma su yake aiki, daga su sai Funded Next. To Funded Next ɗin ma insha Allah za mu zo muku da review a kansu. Ga wani Idris, shi ma kun ga ya pay out. So wannan shine abin da za mu yi a taƙaice a dangane da siyan prop firm account. Misali buy kuma idan za ka yi misali.
In ka taɓa link ɗin ya kawo ka, in ka taɓa link ɗin, in dai discount ɗin kake so, sai dai ka taɓa link ɗin. To shine direct in ka zo siya za su yi maka discount code. Insha Allah a next video zan nuna mana yadda za mu siya account ɗin, ko kuma ma zan siya account ɗin live. To yanzu misali nan gurin yanzu, so da ban san menene ya samu matsalar ba, account ɗin na ya ƙi ya yi login. Wallahi ban san ko multiple ba ne ko menene. So anyway dai wannan shine abin da za mu ce a taƙaice. Sannan kuma duk wanda ka shiga dai, idan ka shiga gurin buy account, da ka shiga za ka ga inda za su kai ka kai payment da dollar, da kati, da katin OPay ɗinka ko katin Moniepoint ne ko Chipper Cash, yawanci da shi da ake siya. To ga duk wanda yake siyan farm ya sani, wanda kuma ya gagara, so akwai number ta, zai iya contacting ɗina wajen ganin wannan. To sannan ga shi, ga maganar support ɗinsu, 24 hours, 24/7 support ɗinsu. Koyaushe ka yi magana support ɗinsu za su yi maka magana, za su ji da matsalarka idan kana da wani matsala, wanda gaskiya Funding Pips suna da wannan ƙoƙarin wajen support ɗinsu. So ga Discord ɗinsu, ga shi nan, za ka iya joining ɗin Discord ɗinsu ka ga me yake faruwa. Wannan wani website ne yana tunanin daban. So sai dai ƙarin bayani, duk dai abin da ya kamata mu faɗa. So ga rating ɗinsu 4.7 a cikin 5. So kun ga ya zama excellent kenan, 4.7 fa 0.3 ne kawai ya rage. To wannan shine a danga wannan review, ƙarshen review ɗinmu. So insha Allah ku yi mana subscribe, ku yi like, ku yi share da Allah. So muna godiya sosai. Sannan Allah yadda za mu zo da wani farm ɗin, farm uku kawai za mu ke trading da su, kuma duka zan yi ƙoƙari in ke ɗaukar live trade muna gani da wannan da Funding Next. To za mu kuma duba mu ga wani ɗaya ne za mu sake trading da shi insha Allah. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Na gode sosai sosai. Sai an.